'Yan majalisu waɗanda aka ce su yi doka tun lokacin da Abdul Inyas ya fito ice zai take wuyan manzan Allah idan bai bi Shehu Inyasi ba, ko ya fito daga kabarinsa, an ce 'yan majalisu su yi doka a kai, sun ƙi. Amma an ce su yi doka a kan sarki da gwamna, sun ce za su zartar. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alama alƙiyama idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazirusa. Idan kuka ba da jagoranci ko wakilci ga wanda bai cancanta ba, ba layinsa ba ne ba, don yana da godfather ko yana da uban gida a siyasa ko yana da uwar gida a siyasa ko yana da shugaban siyasa ko yana da shugaban jam'iyya ya tsaya masa, aka bashi wannan, bai cancanta ba, akwai waɗanda suka cancanta. Annabi ya ce ku jira tashin alkiyama. Kiyama ta tsaya. Duk wanda aka ba shi jagorancin al'umma wanda bai san darajar addinin Annabi ba, bai san darajar kalmar da yake sallah da ita ba, ko sallar ka ba ta karɓa sai ka jaddada martabar manzon Allah. Kullum sai an ambaci manzon Allah so biyar a kiran sallah, so biyar a iƙama, sai kai mai salati sau takwas, sau 12, sau 15, sau 17 a sallarka, sai kai wa manzon Allah salati. Amma mulki ayyamin ma'adudat ne, mulki zai kare, amma kuna so ku ci zarafin wani. Magana ce mu fito mu faɗi gaskiya. Mulki Allah shi ke bayarwa. Idan ka ce za ka yi rigima da wanda Allah i ba mulki, rigima ce da Allah. Allah amana ce ya ce yakan ba yi ƙulillahumma fa ya ce ba da kansa malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Shi isa Allah ya ce mana mulki siffa ta ce na ɗauka na bayar ga wanda na bayar na bawa. Idan kai rigima da shi, da Allah kai rigima, da Allah kai rigima. Saboda haka rigimar gwamna da sarkin Kano babu ruwanmu. Su ji tsoron Allah, amanar Allah ce a wuyansu, kuma Allah zai tambaye su, za su tashi ranar alkiyama. Ba fa wannan aka zaɓe ku ba, ba wannan aka zaɓe ku ba. Al'umma tana buƙatar tsaro, tana buƙatar lafiya, tana buƙatar kasuwanci iwalwala, tana buƙatar iyalai su samu nutsuwa. Nawa ne aure i mutu saboda yunwa? Nawa ne suka bar kasuwanci saboda tsaro? Nawa ne suka kasa bacci saboda rashin lafiya? Nawa ne sai dai matarsa ta haihu ta mutu a gida saboda rashin kwanciyar hankali, saboda kuma tsaro, saboda rashin magani? Wallahi sai Allah ya tambaye ka sarki, sai Allah ya tambaye ka gwamna. Ina ma a ce ku ji tsoron Allah, ku haɗa kawunanku. Kawunan musulmai ba sa rabuwa. Allah ya ce an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Ku tsayar da addini kan addinin Allah, kada ku rabu. Sunanka Abdullahi, sunan shi Sunusi, duk sunan ku bayin Allah ne, kuma dukkan ku jakadai ne na musulunci, dukkan ku jihar musulunci, dukkan ku da'awar musulunci kuke. Sarki ana cewa sarkin musulmai, gwamna ana ce mai kadimul Islama. Ka yi haƙuri in an saba maka. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ka yi haƙuri in an cutar da kai. Dama ai an ce ka yi haƙuri, ai an san an cutar da kai, ko ba haka ba ne ba? Allah ce fasbir sabaran jamila, ka yi haƙuri kar ka ci zarafin wani. Fasbir wa ma sabruka illa billah. Ka yi haƙuri dan Allah, ka kauda kanka, ka sasanta, ku zauna lafiya, ƙasanmu ta zauna lafiya. Amma 'yan majalisu su ji tsoron Allah akan tsayar da doka akan haƙƙin manzan Allah. Manzan Allah shi ya fi cancanta a yi wa doka wajen cin mutuncin shi da ambatansa katsai. Ana ce mai hankali kafa hankali hankali manzan Allah. An ce kafa Allah, Allah ma bin ka ike manzan Allah. An ce aljanna taka ce sai ka so, Allah ma zai shiga. Allah mai zai da aljanna? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ai duk wanda ya halicci abu dan ya wadata da shi ne isa ke shi kowa ya amfana, ko ba haka ba? Annabi da ya wadata shi ma da ya shiga, da ya samu aljannarsa, da ya kirkiri tasa ta kansa. Amma sai yake cewa is'alillaha lil menene fadila, ko man sa'ala li Allahu al-fadila faqad halat lahu shafa'ati yawm al-qiyama. Ku roƙa mun fadila a wajen Allah, duk wanda ya roƙa mun zan cece shi ranar alƙiyama. Da yana da aljannarsa da sai zai ce shi ma yana da tasa, ko ba haka ba ne?
Saboda haka mu ji tsoron Allah, 'yan majalisu, ku ji tsoron Allah, ku tsayar da haƙƙin Allah akan jagorori, akan gwamna ne, akan mabiya gwamna ne, kan kwamishina ne, kan ciyaman ne, kan ɗan majalisa ne, dukkan wanda ya taɓa martabar manzon Allah, kan talaka ne, hukuncinsa kisa. A yi doka mai tsauri. Kano jiha ce ta musulmai, babu local government ta arna a 44 local government. A majalisa ba 'yan majalisu 40 muke da su, ba mu da arne ko ɗaya. Kwamishinoni 20 muke da su, ba mu da arne ko ɗaya. Advisors ga su nan, gwamna ɗaya muke da shi, ba deputinsa arne ne, ba arne ba ne. Gwamna arne ne, ba arne ba ne. Kano ta arna ce, ta musulmai ce? Idan ba za ka yi ba, ka fice ka bar wajen. Amma dole ne 'yan majalisu ku tsayar. Wallahi sai Allah ya tambaye ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Shi yasa annabi ice duk wanda ya ji saƙo na cutarwa ne ga al'umma ko amfanarwa ne ga al'umma, ya isar da shi ga kunnan da i cancanta a isar, annabi ice makomarsa aljanna. Muna kira gare ku, ku kare martabar manzan Allah. Manzan Allah ya fi, to da me ma za ka ambaci manzan Allah? Ai ambatansa ma yayi kaɗan a baki. Shi isa salatin ma ba za mu iya yi ba. Muke cewa Allah yi wa manzan Allah salati. Da harshen mu zai ɗau darajar yi wa annabi salati da ya ɗauka, amma saboda ƙimarsa da darajarsa Allah sai ya ce da mala'iku ne suka yi, da Allah da mala'iku, in kun yi imani ku ce Allah yi masa. Allah sai ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shine annabi ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Ko ba haka ba ne ba? So da haka ku ji tsoron Allah, ku kare wa manzon Allah haƙƙinsa. Idan kuma kun ƙi, Allah ya ba da amsa: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana wa anzala Allahu sakinatahu ala rasuli. Ka gani ko? Allah ce da ku yi da kanku, ya taimaki manzon Allah. Wannan an ce mana ne mu bi shi. Idan kana da kima da daraja a matsayinka na mumini, to ka yi biyayya kan manzon Allah akan abin da aka ce a yi akan manzon Allah. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah ce baka da zabi, baka da zabi akan abin da Allah ya ce a yi wa manzon Allah, ko abin da manzon Allah ya ce haƙƙina ne a yi masa. Idan ka ɗau haƙƙin manzon Allah ka sarrafa wani, ka zalunci manzon Allah, kuma sai Allah ya saka mai. Saboda haka 'yan majalisu, jama'ar Kano suna kira, ba dokar sarki da gwamna muke so ba, dokar zagin manzon Allah muke so a tabbatar. Dama ba dokar ku ake buƙata ba, dan dai an zo da constitution ne, amma can malamai sun gama bayani. Sai Imamu Qadi Iyad a cikin littafin Ashifa ya bayani fi ta'rifu huquqil Mustafa kan taɓa haƙƙin manzan Allah hukuncin kisa ne. Nana Aisha ma ta ce kisa ne, Abdullahi bin Abbas ya ce kisa ne, Zubair bin Awwam ya ce kisa ne, Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce kisa ne, Ibn Taymiyyah ya ce kisa ne. Ko dangwali ka hancin manzan Allah ka faɗa ba daidai ba dan wulaƙanci, hukuncin ka kisa. Allah ya riga ya gama zartar da kimar manzan Allah. Saboda mai Allah ya ce Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Darajar manzan Allah ce fa nan, ko baka fahimta ba ne ba? Allah ya gaya mana a can baya yake cewa ala inna hizballahi humul muflihun. Rundunar Allah ba za ta ci riba. Saboda haka wallahi akan mutane sun fara zuwa ƙarshe akan taɓa manzan Allah. Wallahi ƙasar nan za ta hargitse, musamman Kano, akan taɓa manzan Allah.
Wallahi jama'a, matasa fa suna ƙara ji ne, jira suke su ga hukuma ne zaki. Idan kin ƙi, wallahi hukuma matasa za su ɗau mataki. Su ƙaunar fa manzon Allah a zuci ike, ba a baki ike ba fa. To ka gani ko, matasa sun fara zanga-zanga akan haƙƙin annabi. Wai annabi shine haƙƙinsa ba za a tsayar ba, wai a tsaya sai ma an fito zanga-zanga. Ina musuluncin yake? Ina shahadatu Allah ilaha illallah naka? Yanzu annabi har ya kai cin mutuncinsa ba za a kare haƙƙinsa ba, sai an fara fitowa ana neman haƙƙin manzon Allah. Haƙƙin manzon Allah za a fito nema.